Baya nuna mene? Aiki da su baya nuna aiki da su baya nuna cewa wai sun kai ƙarfin mutawatir. Hadisi mutawatir saboda fika da ake da shi, saboda baya buƙatar a aikin komai a kansa, sai ya zama to baka iya, za ka ma iya rantsewa da Alƙur'ani ka saba shi cewa manzon Allah ya faɗa a cewa. Amma wancan saboda akwai ihtimali na akwai wani gibi, akwai wata illa wadda ta oyu wadda ba a sani ba a cikinsa. To shi kuma yana da buƙatar a yi masa mene? Yana da buƙatar abu diddigi a kansa. Saboda haka a lokacin da muke magana a Sallallahu Muhammadu wa
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda haka a lokacin da muke magana kan yawa, a lokacin da muke magana akan ya inganta ko bai inganta ba, a lokacin da za mu kawo dalili akan sahiha, a lokacin da za mu kawo dalili akan hadisi sahihi, ruwaya sahihiya, duk da kaji an ce sahihatu fulan yana cikin hadisi al-ahad, sai an yi aiki ne a kansa sannan aka isa zuwa ga ingancinsa. An yi aiki ne a kansa aka isa zuwa ga mene? Aka isa zuwa ga cewa hasan ne. Da aka yi aiki a kansa sai aka gane cewa da'ifi. Saboda haka wannan da'af din da yake da shi hadisi yake fama da shi, to shi ba za a dogara da shi ba har sai an ƙara ƙarfi, an ƙara ƙaimi, an ƙara aiki, aiki kuma mai zurfi, saboda a tabbatar da cewa wannan hadisi ya inganta, wannan hadisi ta hanya kaza da ta hanya kaza ba da matsala. Amma idan ba haka nan ba, to zai zama to muna ɗaukar addini babu tabbas a kai. Don haka nake cewa a lokacin da ‘yan uwa da kuma muminai da kuma masoya suke zantuka akan halacci da rashin halacci ko akan ingantaccen hadisi da hadisin da ba ingantacce ba, suna magana ne akan mene? Suna magana ne akan hadisul ahad. Ajib. Kaga sun yi wani abu. Sun yi wani abu. Ko sahihatu fulan, muwafaqatu fulan. Saboda mu gane a cikin makarantar Ahlul Bait alaihi salam, idan an ce sahihar wani ko musaqatu wani, wannan ne ake tare? Wannan wato wannan fatawa ta gini ne akan madarakinta sahihar fulan. Mazajen kuma in an zo an bi su a cikin wayanda suka rawaito, ai ba wai ba mutanen kirki ba ne, ai ba a taɗin mazajen da suka rawaito hadisi. An ce ne adadin ba su kai kaza ba, sai adadin sun kai abin da yake ba da tabbas akan tawatur, ba za a yi komai akan ruwaya dan sai a farma. Amma idan adadin su ya zamanto a bai kai wannan adadin ba, za a iya samun sahihi, haka ne, za a samu hasani, za a samu muwaffaqi, za a samu da'ifi, da'ifi wajen kashi 36 kuma bai da haka. To kuma cikin da'ifi ma za a samu hadisin da za a aiki da shi, za a samu wanda kuma za a watsa. Haka ne, duka kuma ana zancen sharaɗin isnadi ba kuma isnadi kadai ba ne hadisi, ba kuma sanin hadisi, akwai masaniya da dama waɗanda wanda ya kamata. Daga cikin sahiha min sunnah mutahhara akwai sahihatu Abi Basira qala sami'tu Aba Ja'far yaqul man kanat indahu imra'atun falam yaksuha ma yuwari awrataha wa yut'imuha ma yuqimu sulbaha kana haqqan 'ala al-imam an yufarriq bainahum. Wannan sahihin hadisi, sahihiyar ruwaya ce, ruwayar Abu Basir, ɗaya daga cikin thiqat, Wanda ya je Imam Sadiq yana faɗa, amma da Imam Sadiq ya yi zamani da Imam Bakir da Imam Sadiq, ya ruwaito hadisai da yawa daga gare su, kuma yana daga cikin hawariyawan Imam Sadiq alaihi salam, na musamman din Imam Sadiq, wanda yake keɓe shi da ilmummuka masu zurfi. Yake cewa na ji Abu Ja'far yana cewa Abu Basir. Abu Ja'far shine wa? Shine Imam Bakir. Ya kulu wanda ya kasance man kana inda imra, wanda ya zama yana da mata, falam yaksuha ma yuwari aurata, bai suturta ta da abin da zai rufe mata al'aura ba, ko tsama ma yuqi musulba, bai kosar da ita da abinci ba wanda zai biya mata buƙatar yunwa, ya toshe mata yunwa. Kana haqqan ala Imam an yufarriqa bainahuma, ya zama haƙƙi akan Imam ya raba tsakaninsu, ya raba auren. Ba zai iya ba, wanda ba zai iya kulawa da matarsa ba, ba zai iya ɗaukar nauyin abincinta ba, ba zai iya ɗaukar nauyin suturanta ba, da bata cikin tsummo kara, ba zai iya aje ta a gida ba, haka ne, ba zai iya ba ta lafiya ba, ma'ana ya sama mata likita, ya sa ya sai mata magani idan ba ta da lafiya, duk ba zai iya ba. Ba shi ya halicce ta ba, kuma ba shi ya gida ba, balle haka kawai ya zo ya riƙe mutane. Wannan haƙoƙin ba zai kalla ba. Wa ruwayat fi hadha al-majal kathiratun jiddan. Ruwaya ɗaya ne misali, ruwayoyi a wannan babin suna da yawa. Laysa min hadafina araduha, baya daga cikin hadafin mu bujirar da wannan ruwayoyi din, wa bayan kayfiyat al-istidlal ba, kuma baya daga cikin manufan mu bayyana yadda suke iya zama dalili akan waɗannan al'amura ɗin. To ga amma dai duk da haka ga haskakawa dangane da abin da ya shafi ne, abin da ya shafi wannan haƙƙi na ciyarwa. Wa tawdiha li ba'd al-umur al-murtabita bi haqqin nafaqa, don bayyana wasu al'amura wanda ya ta'allaka da haƙƙin nafaqa. La budda min ilfatin nazari ila iddati ida'at muhimma, dole ne a ja hankali ya zuwa ga haskakawa daban-daban. Wahiya, na ɗaya, al-ida'atu al-ula, inna an-nafaqatu al-lazima, inna an-nafaqata al-lazima بالنسبة للأمور الأربعة, wato nafaka ta dole dangane da waɗannan al'amura guda huɗu, haka ne, dangane da waɗannan al'amura guda huɗu, inma takunu bi hasbi ma yunasibu sha'an zawj, yana kasancewa ne daidai da halin mace, daidai da abin da ya dace da sha'aninta. Wato ma'ana, inda yau ya auro ta daga gidan da yake na ƙasa, sai shi ya ɗaukaka ta a gidan sama, ma'ana ya bata wani gida, ya aje ta a wani position wanda ya wuce ta fuskan ciyarwa, ta fuskan sutura da sauransu. A gidansu ba a bata abin da yake bata na abinci, na sutura da sauransu, wannan ba matsala. Abin da ya saba ma haƙƙi shine ya ɗauko ta ga marhala ta sama ya kai ta ƙasa, shine ya saba. Amma idan tana daga ƙasa ya kai ta sama, ba komai. Saboda haka nafaka yayi nafakarsa ta wajibi, har ma ya ƙara, ya kyautata bil ma'ruf, ya ƙara ma'ruf, haka ne. Wa hadha yaktalifu bi hasbi ikhtilaf al-azmina wal amkina, wannan ya saba da bisa sassaɓawan zamana da kuma wurare, haka ne, wal adat da al'adu, wa taqalid da irin taqalidin jama'a. Fa rubba zawjatu, ta iya samu mace yakunu la'iqu bi sha'aniha an takuna an taskuna kuhan, ta iya a samu macen da abin da ya dace da halinta shine ta zauna a mene, a babban gida. Bainama la yaliqu bi ghayriha illa an taskuna baitan, alhali wadda take watanta ce ko ba abin da ya dace da ita sai ta zauna a gida normal gida. Kama annahu rubba zawjatin yakunu la'iqu bi sha'aniha an la talbisa akthara min libasin wahid, kila samu wata mata kuma kila ya zama to fiye da kaya ɗaya ba bata da bukatunsa, ma'ana shine ya dace da halinta. Bainama la yaliqu bi ghayriha illa an takun la ba'd siyab at-tajammul, alhali wata kuma abin da ya dace da halinta shine zama tana da kayan kwalliya, kayan sawa amma na gayu. Wa kullu zalika fi hududil miqdar al-kafi, amma duk wannan yana iyaka haddodin miqdarin wadatuwa, diya wadata ba. Wa amma al-akthar, amma abin da yafi yawa, kamar yadda na faɗa ma sisters yanzu, kamar yadda na gaya muku, kamar yadda na gaya muku kuma nake gaya muku a baya, kama huwa al-muta'arif inda ba'd an-nisa'i, kamar yadda shine abun sani a wurin wasu mata, min taksir al-albisa an-nafisa, da yawaita kaya masu tsada, wa mutaba'ati kullu ma ya ma ta'ti bi al-mawdha min al-albisa, da kuma bibiyar duk abin da zamani da shi duk yayin da ya zo na kaya, da zamanto wadawatu tajmil da kayan kwalliya. Wa huwa kharijun an da'irati nafaqatul wajib, wannan da ya fita daga nafaqa ta wajib.
Ya zama to wai duk abin da ya zo a kayan.